Hi guys, assalamu alaikum. So sannun ku ya aiki, ya kuke? So insha Allah a yau za mu ci gaba da wannan course da muke yi akan SMC strategy, wanda I think kamar wannan shine, let's say, part 5 ko? Bari mu gani. 1, 2, 3, 4. Yawa, wannan shine part 5. So wannan course ne wanda like ina guiding naku step by step yanda za ku fara amfani da wannan strategy na SMC, aka Smart Money Concept. So kamar yadda kuka sani, like na gaya muku benefit na wannan strategy. Wannan strategy ne wanda idan ka iya shi, like zaka dinga making profit sosai a market, and then kuma ba za ka dinga daɗewa ba. Sannan kuma za ka dinga trading ne like the big boys, ma'ana wanda suke da billions a wannan market ɗin nan. So na fara muku wannan course like tun daga part 1 zuwa part 4, wanda insha Allah yau shine za mu yi part 5. So idan baka samu ka kalla wannan course ba, ya kamata ka je ka fara kallo tun daga farko. Like kamar yadda kuke gani, gashi nan zamu ga idan ka shiga za ga idan ka duba daga nan, ga part 1 nan, ga part 2, ga 3, ga 4 ko? Yawa, so ka samu ka fara kallo tun daga na farko. So idan ka fara kallo tun daga na farko, insha Allah za ka san yadda ka fara amfani da wannan strategy. Duk da kamar yadda na gaya muku tun farko, like a wannan course ba wai like zan koya muku komai da komai mane abin da ya shafi SMC, abin da SMC. So like kawai zan nuna muku wasu abubuwa ne wanda as a beginner ya kamata ka san su. So shine abin da zan nuna muku. Sannan kuma idan kana son like 101 mentorship, like personal mentorship wanda za mu bi da kai, za ka iya duba ƙasan wannan bidiyon, akwai link. So za ka iya mun magana, insha Allah sai mu san yadda za a yi ne guide naka step by step yadda za ka fara amfani da wannan strategy na Smart Money Concept. Yawwa, sannan kuma ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan channel din. So bari mu shiga cikin bidiyon mu. So idan muka duba da kanan, abu na farko, idan ba ku manta ba, a last video na muku uploading, na muku mentioning wa'annan abubuwan kawai su ne abubuwan da zan yi guiding naku a cikin wannan strategy. Za mu ga na farko na ce muku market structure and then order block ko, sannan fair value gap da kuma liquidity, sannan sai top down analysis. So wa'annan abubuwan su ne abubuwan da like zan koya muku. Da wa'annan abubuwan gaskiya like ba wai ya su kenan ba, akwai abubuwa dama da ya kamata mutum ya iya. So amma for me, wayannan su ne abubuwan da zan iya koya muku a wannan course, tunda kusan wannan course daga part 1 ne zuwa part 10. So like ba wai zan ja course din ne ya tsayi, kuma bana son dinga jan bidiyoyin ma sai tsayi sosai. So shi yasa wayannan abubuwan su ne abubuwan kawai zan koya muku. So amma as a beginner kuma, idan kana so ka dinga yin trading mai kyau, abu na farko fa, bayan ka san trading strategy in ka za ka dinga amfani da shi, let's say ka san za ka dinga amfani da SMC. So abu na biyu, ya kamata ka tsaya kai creating profitable trading plan, domin trading plan shine abin zai taimaka maka sosai a trading. So shine. So in Allah dai a yau za mu yi ƙoƙari zan muku bayani like akan market structure, like basics na market structure based on wannan strategy na SMC. After market structure kuma za mu zo order block. Zan nuna muku step by step inda za ku dinga identify din order block. Order block, kamar yadda kuka sani, yana ɗaya daga cikin point of interest. And then zan nuna muku step by step inda za ku dinga identify din fair value gap da kuma liquidity, sannan kuma da yadda za ku dinga top down analysis. So wa'innan su ne abubuwan da zan nuna muku. Sannan kuma as a trader, kowane kalan trader ne kai, na gaya muku wannan strategy za ka iya amfani da shi. So amma ya kamata ka je kai selecting iya pair naka za ka dinga yin trading. Let's say idan crypto ne kai, sai ka je kai selecting iya crypto pair, let's say guda biyar zuwa guda 10, wanda kawai suna kai focusing za ka dinga trading. Idan ma forex ne haka, idan futures ne ma haka, idan indices ne ma. So kowane market kake, kaka ce wai za ka dinga trading komai always. So kai selecting iya abubuwan da su ne kawai like za ka dinga yin trading. So wannan abu ne wanda zai taimaka maka sosai. So a yau in Allah ya yarda, kamar yadda na muku bayani, zan fara bayani, let's say, akan market structure. Zan fara muku bayani akan market structure. So amma kafin nan, idan ba ku manta ba, na ga muku FundedNext sune suka sponsoring wannan course din. So FundedNext na ɗaya daga cikin the best prop firm a prop firm industry for now, wanda like ina using da wannan prop firm din, kuma gaskiya prop firm ne wanda suna daɗin amfani. Like payout nasu gashi sharp sharp, baya wuce, let's say, 5 hours ka yi receive payout naka. So idan ka je ka duba, za ku ga yadda mutane suke payout sosai, kuka shiga cikin community nasu. So wannan prop firm ne. So wanda bai san prop firm ba kuma, prop firm like wani kamfani wanda za su baka funding any amount of money da kake needing. Domin yanzu a trading baka buƙatan kuɗi kafin ka fara trading. Abin da kake buƙata shine knowledge. Knowledge shine abin da kake buƙata. If kana da knowledge, so akwai prop firm yanzu za su iya baka depositing any amount da kake needing, ka dinga yin trading, kana ɗaukar 90% off. So wannan shine FundedNext. Kamar yadda kuke gani, idan muka duba za mu gani suna da account tun daga kan 6K har up to 300K. Kamar yadda kuke daga nan za mu ga challenge ɗin su nan, kuma akwai ma free trial za ka iya gwadawa. Sannan za mu ga country da suke amfani da sunan, sannan ga total rewards ɗin su nan, like payout kenan. Sannan payout nasu like baya wuce 5 hours kamar yadda na gaya muku. Sannan for now suna da funded traders almost 100K, sama da mutane 100,000 suna amfani da wannan prop firm ɗin. So kuma wannan prop firm ne na Dubai. So shine.
Idan muka ɗan ƙara duba daga ciki, za ku ɗan ƙara ganin more information about wannan prop firm ɗin. Kamar yadda kuke gani, like drawdown nasu based on balance ne, ga kuma profit shares nasu. Ma'ana idan kai passing phase 1, za a baka 15% na abin da kai passing phase 2 ma haka. Kuma a lokacin za ka pay out duka za ka haɗa, za ka cire shi. Kamar yadda kuke gani, shine gashi da kan za ku gani, gashi nan abin na 15% profit. So shine. Sannan muka ƙara dubawa, za ku gani da kanan wannan shine wajen yanayin account ɗinsu da suke da su. So gashi za mu ga akwai Stellar Challenge. So zan ba ku shawara ku dinga ansa wannan Stellar Challenge ɗin domin shine most popular one wanda mutane suka fi ansa. So kuma ya ɗan fi. So za mu ga ga yanayin account nasu nan tun daga kan 6K har 200K account. So kowane account ga price nashi nan da more information akan wannan account ɗin. So idan kana so ka fara amfani da wannan prop firm ɗin, sannan kuma kana so ka samu discount, domin akwai idan ka yi amfani da link nawa za a baka almost 5% discount. So ka duba kasan wannan bidiyon, za ka samu link na FundedNext, sai ka je ka register. So sai ka je ka ansa account ɗinsu. So za ka samu information akan yadda aka ansa duka dai, za ga komai da komai a cikin website ɗin. So shine. So idan muka duba, like yanzu haka nan ina cikin wani trade ne, zamu ga wannan live trade ne ina kan shi. So zamu ga ina kan wannan US 30 ne haka. So kamar yadda kuke, zamu ga almost 1 to 1 to 4. So amma yanzu ba kanan ba, bari mu dawo main abin da zamu yi. So kamar yadda na gaya muku, insha Allah a wannan class ɗin namu na yau zan yi guiding naku ne akan market structure. So market structure, a duk lokacin da za ka yi trading, misali yau ka tashi, misali yau Monday ba, yawwa, yau ka tashi yau za ka yi trading. So abin da ya kamata ka fara dubawa shine ka je ka duba market structure, wanda wannan market structure ɗin shine zai gaya maka halin da market take ciki, kai kuma za ka yi deciding ka ga me za ka yi. Kaga idan ka je ka duba ga market tana uptrend ne, so ka kenan a ranar da za ka yi looking na buy kenan. Idan kuma ka je ka duba ga market tana downtrend ne, a ranar za ka yi looking na sell kenan. So market structure shine abin da ya kamata like as a trader ka fara sani, ka fara sani. Kun gane ba? Sai Allah da yanzu an dan muku like bayani akan market structure da yadda za ku dinga identify nashi. So yau za mu yi magana akan market structure kamar yadda kuke gani. So za mu duba daga nan. So anytime kusan market ɗin tana da phase kala uku ne. Na farko akwai uptrend, lokacin da market take sama kenan, a lokacin zaka dinga looking na buy. Na biyu kuma akwai downtrend, lokacin da market take ƙasa kenan, a lokacin kuma zaka dinga looking na sell. And then na uku kuma akwai sideways ko consolidation ko ranging, duka sunayen shi ne. Ma lokacin zaka ga market tana zigzag, tana tafiya between support and resistance. So yawancin traders gaskiya ba su cika trading ba a lokacin da market take tafiya a sideways nan. So mutum yana haƙura ne da trading. Let's say for example yanzu mu ɗauka daga nan wannan market ɗin yanzu haka. So a lokacin da ga market tana baka wannan zigzag, so gaskiya shawara shine kar kai trading, ka jira, ka jira a wannan level ɗin, domin a wannan level ɗin like ba za ka san ina ne market ɗin za ta ba. Tunda idan muka duba kamar yadda kuke gani, za mu ga a nan saman nan complete akwai liquidity ko? Yawwa, tunda nan yana tafiya kamar support and resistance ne, sannan a ƙasan nan ma still akwai liquidity. So market ɗin za ta iya breaking wannan liquidity, ta sweeping liquidity saman nan sannan ta ƙasa, ko kuma ta sweeping liquidity ƙasan nan sannan ta sama. So kawai a shawara dai as a trader, a kalan wannan level ɗin kar ka dinga yin trading. Abin da zaka jira shine ka jira market, let's say ta breakout. Let's say idan market ta yi breakout ta sama, ka ga ka fara ganin ta fara baka alama, so wanda za ka yi buy sai ka bi ta a buy kenan kawai. So idan kuma maybe ma ta ƙasa ne, kaga market ta yi breakout ta fara baka alama wanda za ta yi sell, shi sai ka yi sell. So amma shawara shine kawai idan kana trader kar ka dinga yin trading a lokacin da market take wannan sideways ɗin nan. Kun gane ba? So yanzu mu je kan bayanin mu akan market structure based on SMC. So abu na farko, let's say bari mu fara duba uptrend. For example yanzu mu ɗauka wannan market ɗin tana uptrend. Idan wannan market ɗin tana uptrend, kusan haka market ɗin za ta dinga yi. Ko like kun sani, za mu ga nan market ɗin tana creating, let's say, sorry, za mu ga daga nan higher low ko, sorry, high nan za ta higher high, za ta dawo higher low, sannan ta ƙara higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. So a lokacin da market take baka haka, idan muka duba daga nan, za mu ga daga nan mun samu impulse move ko, and then mun samu correction. Wannan correction ɗin muna ce mai pullback. Domin anytime market dole sai ta yi wannan correction ɗin. Kar ka ɗauka idan market tana uptrend kawai like za ta yi sama ne kawai. No, ba zai yiwu ba. Dole market tana tafiya, ana samun wannan impulse move ɗin nan ne, and then kuma za a samu correction. Wannan correction ɗin ana ce mai pullback, ana ce mai pullback. So yanzu for example mu duba wannan high ɗin nan. Wannan high ɗin idan muka sa shi haka, za mu ga inda nan. So wannan high ɗin yanzu za mu kira shi me? Za mu kira shi BOS. Kamar yadda kuke gani, za mu kira shi BOS, BOS ma'ana break of structure. Me break of structure? Zan muku bayani. So and then nan gashi mun ƙara samun wani BOS ɗin ma. Sorry.
Sannan ma gashi mun ƙara samun wani BOS ɗin. So a lokacin da market take sama, so haka market za ta dinga baka, za ta dinga baka creating wannan bullish break of structure nan. So za mu ga nan akwai high. So da trade ɗin ya zo, sai ya yi pushing up, aka samu wannan impulse move ɗin, sai ya breaking wannan previous high ɗin nan. After ya breaking wannan previous high ɗin, so zai yi sama. Idan ya sama kuma, kamar yadda kuke gani, za a ƙara samun correction. Kun gane ba? Za a ƙara samun correction da kan zai pull back. After ya yi wannan pull back ɗin, zai ƙara pushing up. So idan ya pushing up, wannan sama nan da kuke gani nan, ya yi breaking wannan high ɗin na farko, and then ya yi breaking wannan high ɗin na biyu, sannan ya yi breaking wannan high ɗin na uku. So wannan shine abin da yake faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi sa aka samu abin nan BOS, ma'ana break of structure, ya yi breaking wannan high ɗin. So a lokacin da ga market tana baka haka, so wannan yana nuna baka alamu ne na market tana tafiya up trend. Sannan zaka duba nan low, nan low wannan shine previous low, and then nan ma ga wani previous low, sannan ma still nan ma ga wani previous low. So a duk lokacin kai idan dai market ɗin nan baka expecting wai idan ya tashi wannan correction ɗin nan, ya zo ya correction, ya zo ya wuce wannan previous low ɗin nan, tunda ai nan ga low ɗin nan ai ko ran sa muku alama gani, nan ga low ɗin nan, 1, 2, 3. Inda ya sa muku wannan arrow din, so baka expecting trade din ya zo har ya haka, ka gani, wai ya correction ya haka. So anytime abin da zaka dinga expecting haka ne, kun gani? Anytime abin da zaka dinga expecting haka ne. Ya tashi pullback din, ba wai zai zo ya breaking nan ba, kamar yadda kuke gani haka. So a duk lokacin kuma da trade din, like da ya tashi ya pullback haka, sai ya zo ya haka. So a wannan level din, kamar yadda kuke gani a nan, shine muka samu CHoCH, ma'ana change of character. So wannan change of character ɗin abin da yake nufi, ma'ana idan market tana uptrend ne and then ya dawo aka samu wannan change of character din, so ana expecting kenan market din za ta dawo downtrend. Shine for example abin da ya fara anan kenan. Shine abin da ya fara anan kenan, kamar yadda kuke gani. So after an samu wannan CHoCH din, as a trader a nan level din ba abin da za ka yi, dole za ka jira ne. Domin ya kamata ku sani 99% na trading waiting ne, 1% shine execute. Dole sai ka jira before ka entry. So a nan level din ba abin da za ka yi. A nan level din za ka jira ya koma zuwa wannan point of interest naka, wanda akan nan level din zaka iya samun point of interest guda uku ne. Let's say zaka iya samun order block, ko ka samu fair value gap, ko kuma ka samu breaker block ko yawwa. So misali yanzu, for example, sai mu ce za mu yi amfani da guda biyu wanda like yawanci traders suka fi amfani da shi. Let's say misali da kanan sama mu ce akwai wani, da kanan sama, let's say misali a ce akwai wani order block. So kusan me order block yake nufi? Order block yana nufin like supply area ko kuma demand area ko yawwa. So a duk area kuma da aka sama order block a area, a level din, kuna gani ana samun me? Ana samun impulse move ne. Saboda me? Saboda wannan area akwai smart money traders suna pushing market din. Idan suka yi pushing wannan market din, ana iya samun fair value gap, wanda wannan fair value gap din muna ce mai imbalance. So dole zai bada gap, wanda zai baka gap ne na candle guda uku. Idan ya baka gap na candle guda uku, so zaka jira ya dawo, maybe ya retest na wannan area, and then maybe kai looking buy ko kuma kai looking sell. So for example yanzu haka a ce wannan guda biyu su ne point of interest namu. So a nan level din sai misali trade din ya dawo haka, let's say ya dawo ya tapping wannan, a ce sai ya zo sai ya respecting wannan area. Kun gani? Tunda idan muka duba a wannan duka point of interest nan, kusan traders duniya akwai mutane da yawa, kowa da akwai area da yake looking. Let's say misali a ce yanzu yawancin mutane sun fi kallon wannan area a matsayin strong area wanda za su yi sell ko. So idan mutanen nan sun fi yawa fa, ka sani dole sai an yi pushing market din. Ba wai lalle ya zo ya respecting wannan fair value gap din ba, ba lalle ya zo ya respecting wannan fair value gap din ba. Ko da ya zo zai breaking fair value gap din, zai zo zai respecting wannan order block din. After order block din, sannan sai a nemi sell, tunda yawancin mutane sun fi kallon nan a matsayin point of interest nasu. So sannan kuma idan yawancin mutane, let's say, sun fi kallon wannan area na fair value gap din nan a matsayin me? A matsayin point of interest nasu, so ba lalle ya zo nan ba. So shine for example ana a ce yanzu ya yi respecting wannan area, an gane? After ya yi respecting wannan area, so maybe yana zuwa za a ga kila ya ka direct. Na san yawancin target din mutane zai kasance nan ne. Abin da yasa yawancin target din mutane zai kasance nan, saboda anan kamar yadda kuke ne akwai wannan previous low nan. So kuma a previous low nan, a nan level din akwai liquidity, kun gane? So yawancin target din mutane zai kasance a wannan liquidity ne, wannan area. So after wannan liquidity kuma za mu ga daga nan shine muka sami me? Daga nan mun ƙara samun BOS ko, ma'ana break of structure. Ya zo ya breaking wannan, ya zo ya breaking wannan low din, kun gane? So daga nan maybe gashi nan zai ƙara komawa ya correction, kun gane? Zai pull back kenan, maybe ya dawo ya correction zuwa nan haka, sannan a ƙara samun haka, kun gane? So gashi haka, sannan gashi daga nan mun ƙara samun wani BOS break of structure. So haka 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 abin zai dinga faruwa, kun gane?
So anytime haka trade din zai yi. Kun ga kenan abun nan, kun ga da kanan za ku ga nan market din ta tafi uptrend and then ta dawo downtrend. So a nan wajen za ku ga nan ga wani mun samu wani order block, ma'ana mun samu supply area. A nan kuma mun samu wani fair value gap. So amma sai ya zo sai ya respecting wannan fair value gap ɗin nan, sai ya zo ya respecting wannan fair value gap ɗin nan. So wannan shine like basics na abin da nuna muku akan market structure. Wannan shine basics abin da ya kamata ka sani based on wannan strategy. Muna da break of structure, shine BOS, and then muna da CHoCH, change of character, and then kuma bayan nan zaka duba abu guda biyu ne a dai wannan abin da nuna muku, shine zaka yi looking, let's say, order block ko kuma fair value gap a cikin area ɗaya, shine point of interest naka, ma'ana anan ne zaka yi sell. Kun gane ba? So idan kuma ya zo nan, maybe zai dawo har wannan zone din kamar yadda kuke. After ya dawo zuwa wannan zone din kuma, maybe daga nan ya ƙara zuwa zai breaking wannan high din. So wannan dai za ku understanding abubuwa sosai ne idan muka zo top down analysis, domin wannan kawai bayani ne akan basic kawai. Kun gane? Like wannan basics ne kawai abin da nake so like ku understanding yanda basics na market structure yake. So in Allah ya yarda, a class namu da zamu yi na top down analysis, wannan nan ne zan muku bayani. Zamu shiga chart, so sai zan muku explanation akan yadda market structure yake. Zamu duba like internal and then zamu duba external, sannan kuma zamu duba internal and external liquidity. So wannan duka zan muku bayanin shi, domin wannan basics ne kawai na market structure based on SMC strategy. So ina fatan kun yi understanding kuma kun fahimta abubuwa sosai. So amma ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. Peace out.